Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Magana ake ta mai girma gwamna Kadimul Islamu. Kai ka taba zuwa yaƙi babu komanda?
Kuma kwamandan yaƙin ne yasa mai girma gwamna ya je tare a Nasarawa ya dinga ɗaukan kankare.
To ai mu a tsarin mu dole ne mu ga jam'iyya gaskiya, domin tsarin da ake kai shi sa muka ce a tsaya a bi tsarin jam'iyya, a bi tsarin gwamna.
Tun da na san ciyaman ya shiga lokal gamman bai taɓa shauƙi da annushuwa irin yau ba.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Matuƙar fa za a yi hakan ne bisa mutuntaka ba tare da ƙetare iyaka ba. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce balaguran da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi zuwa London don ya halarci taron bunƙasa fannin ilimi na duniya da ƙasar Birtaniya ke karɓar baƙuncinsa ba wani abu bane ba illa ɓarnatar da dukiyar 'yan ƙasa. Cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar tare da sa hannun sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Kola Ologbondiyan, jam'iyyar PDP ta ce taron za a gudanar da shi ne ta hanyar yanar gizo. Abin takaici ne a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki dukiyar 'yan ƙasa ya yi tafiya zuwa London don halartar taron ƙoli na bunƙasa ilimi a duniya. Alhali taron za a gudanar da shi ne ta kafar yanar gizo. Jam'iyyar ta kuma ƙalubalanci fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan ikirarin da ta yi na cewa za a je a duba lafiyar shugaban ƙasar ne. Har ila yau jam'iyyar ta ce wata dabara ce ta ɓoye gazawar shugaban ƙasa wajen kasa cika alkawarin da ya wa 'yan Najeriya lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2015, inda ya ce ba zai sake zuwa ganin likita a ƙasar waje ba idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Jam'iyyar dai ta ci gaba da cewa abin takaici ne shugaban ƙasa yana can yana kashe kuɗaɗen 'yan ƙasa yana samun kulawar ƙwararrun likitoci a ƙasar Birtaniya, yayin da miliyoyin 'yan Najeriya na can suna mutuwa a asibitoci marasa kyau a gida. A Litinin ɗin nan ne dai fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa shugaba Buhari zai je taron bunƙasa fannin ilimi na duniya a London, inda daga nan ne zai tsaya wasu 'yan kwanaki kaɗan don ganin likitansa. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan je ƙasar waje duba lafiyarsa tun kafin ya zamo shugaban ƙasa. A mako na biyu cikin watan Agusta mai kamawa ne ake sa ran shugaban ƙasa zai komo Najeriya, a cewar sanarwar da mai magana da yawunsa Femi Adesina ya fitar a Litinin ɗin nan. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta baiwa mataimakin gwamnan jihar wa'adin awanni 48 ya bayyana a gabanta kan zargin aikata ba daidai ba. Majalisar za ta tuhumi Barista Mahadi Aliyu Gusau kan wani gangamin siyasa a ranar 10 ga watan Yulin da muke ciki, lokaci guda da 'yan bindiga suka kai hari a ƙaramar hukumar Maradun a daidai wannan lokaci. Wannan na zuwa ne wata guda bayan da mataimakin gwamnan ya ƙi bin gwamna Bello Matawalle, wanda ya sauya sheka daga jam'iyyar hamayya ta PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Tun daga wancan lokaci ake ta samun takun saƙa tsakanin gwamnan jihar Zamfara da kuma mataimakinsa, inda gwamnan ya gargaɗi mataimakinsa kan cewa ba zai ɗauki dukkanin wani raini daga ɓangaren shi ba. Yayin da wasu ke ganin kiran da majalisar ta yi wa Mahadi Gusau na da alaƙa da taron da jam'iyyar PDP ta gudanar a jihar Bauchi a ƙarshen makon nan, wanda Mahadi Gusau ya halatta tare da bayyana wa jam'iyyar cewa yana nan zama daram a cikin jam'iyyarsa ta PDP. Da haka ne kuma za mu dawo sauran batutuwan siyasar wannan jiha, inda jihar yanzu haka wata sabuwa ke shirin bulla a cikin jam'iyyar APC.
Tun bayan da ake ganin wani sabon rikicin cikin gida ya bullo tsakanin wasu jagororin jam'iyyar APC a yankin Kano ta Arewa, mabiya waɗannan jagororin ke shigowa suna mayar da martani. A wannan rana mun karɓi bakuncin ɗan na Audu gidan shanu da ya shigo yana yaba wa sanatan yankin Barau Jibrin bisa yadda ya ce yana gudanar da aikace-aikacen da al'ummar yankin suka tura shi. Sai dai fa yayi ratse da mayar da martani ga magoya bayan kwamishinan ƙananan hukumomi.
Wannan kwamishina da kake turo mutane suke suruce suke taba mutuncin Barau Jibrin Maliya. Barau Jibrin Maliya ya fi karfinka a Kano ta Arewa, ya fi karfinka a faɗin Kano gabaki ɗaya. Sannan suna wani surutai suna magana da cewar ka shiga cikin Nasarawa. Lokacin da ka shiga cikin Nasarawa, me ka je kai a cikin Nasarawa? Bayan Nasarawa wannan mu al'umma mun sani ka shiga rigar tsohon ciyaman Lamir Sani da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, rigar su kaje kuma kaje ka ware a gefen su, kaje ka haɗu da mutanen ku ɗan uwanka ƴan Kwankwasiya suka yi maka abin da suka yi maka. Amma kullun sai waɗannan mutane suke fitowa ka taimaki mai girma gwamna. A ina ka taimaki mai girma gwamna?
Ana ganin kamar su ne ma kamar next level ɗin zuwan su ne ma yasa aka ce gwamnatin APC ta ɗore.
Da Allah ina faɗa ma wannan ya fi deputy power a Nasarawa ne. Lokacin da ake arin gizo a Ungogo aka ce gashi can arewa mai girma gwamna arin gizo, idan kwamandan ne kai a lokacin mai isa baka kun tafi karamar hukumar Ungogo ba, sai Barau Jibrin Maliya shine ya haɗa gangamin mutane aka je aka daƙile wannan.
Amma rarrabawa aka yi, wannan ya je guri kaza, wannan ya je guri kaza.
To ai a wannan lokacin shi da aka ce gashi can abin da yake faruwa, saboda ya san babu abin da ya ajiye a wannan gurin, kasa zuwa wannan gurin yake. Sannan kuma a wannan gabar nake
Kana so ka ce lokacin da ya je ba abin da yawa gwamnatin ko jam'iyyar APC?
To me ya mata? Wa ya ajiye a Ungogo zai je zai ba su umarni ne sakamakon
Deputy gwamna da suka je gurin su me suka yi?
Su sun taka rawar gani, sannan al'umma Tawagar Barau Jibrin Maliya sun je sun taka rawar gani, sun daƙile wannan abin, an samu nasara a wannan lokacin da aka tabbata, sai da aka tabbatar da nasara.
Me suka yi?
Sannan a wannan gaban ne nake jin daɗi da Aminu Bala Gwale, duk da dai na ji ka sai ta kalamanka, amma Aminu Bala Gwale bai kamata ya dinga fitowa kafafen yada labarai iya talandin din wani ba, saboda mu ba alfahari ba, in muna kan layi fa duk wani namu iyakan wannan layi, amma a gidan kuma akwai waɗanda ba su tafi mai girma gwamnan jihar Kano ba, Abba Kabir suka zaɓa.
Wannan daban, wala Allah bambancin siyasa ko zaman gida ɗaya za a iya zuwa, wane yana jam'iyya kaza, wane ma yana jam'iyya.
Idan kana da mu'amala, duk wanda ka ajiye, in dai kana mu'amala nagartacciya da shi, ina mai tabbatar ma duk abin da ka ajiye dole sai ya zaɓi wannan abin. Kai kwamishina, billahi lazi Barau Jibrin ya fi ƙarfin ka, kuma wannan rigimar da kuka bullo da ita mu zuba mu gani kan muka zuro gangan jikin na baya.
Amma jam'iyyar APC fa ana ganin kuna tunkarar zaɓen 2023, anya in aka ci gaba da tafiya haka ba kwa za a yi ɗa kwance uwa kwance ba?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai muna da Barau Jibrin Maliya Kaba, babu wani abu da zai faru 2023 sai nasara. Sannan kuma ku zuba ku gani, Barau Jibrin da yardar Allah shi ne dan takarar gwamna.
Kuma kwamandan yaƙin ne yasa mai girma gwamna ya je tare a Nasarawa ya dinga ɗaukan kankare. Sanata Barau Jibrin Maliya Kaba shine dan amanar gwamna, sha da'un gwamna.
Matashi ɗan na Audu gidan shanu na faɗin hakan ne gaba ce da ta baiwa Bilal Ibrahim Haske da ke sanya rigar kariya ga kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo kan dambar wadda take faruwa tsakaninsa da sanatan yankinsa.
Yau zan yi batu ne akan wasu mutane da suke kiran a zo a yi baran-baran. Mun shirya, in suna tsoron baran-baran to mu ba ma tsoron baran-baran, domin wancan sanatan mai gashi, wannan mutumin da yake wannan surutun a kanka ya riga ya kashe ka, domin bai taba ɗauko wani maluki ko ya magana akan wani maluki ya kai gaci ba. Kai aka yi wa baran-baran da kujerarka ta sanata.
Idan ka ce ai baran-baran, Bahaushe yana cewa tarin al'umma shine kasuwa ba tarin rumfuna ba. Anya ku hakan zai kai ku ga gaci kuwa?
Wani tarin al'umma? Sai lokacin da bukatarsa ta zo yake ta janyo wasu mutane waɗanda ba su san kansu ba. To don haka babu abin da suke in banda su amfani da mutane, kuma daga ƙarshe a zo a faɗi. Ai misali ya ƙare akan Murtala Sule Garo, kwamishinan ƙananan hukumomi, domin mutumin da sai da ruwa ya cinye mu ya zo ya share ruwan nan muka fito fili.
Ruwa kaman ya?
A'a, sai da muka kusa muka yi shiru muna jira, ashe akwai komanda yana gefe, ya ce ina sai na ya fito Baba Ganduje na da shi gwamnati. Dan haka tuntuni mun share wancan babun nasu. Magana ake ta mai girma gwamna Kadimul Islamu, magana ake ta mu yaƙi sai da komanda, komandan komandodi. Kai ka taba zuwa yaƙi babu komanda?
Ai an ce kuma yaƙar gwamnatin kuke.
Ta ina? Masu baki da kunu ne, yanda mai girma gwamna ya A'a, ai ba sai na gaya ma ba.
Waye masu baki da kunu? A ka sauƙaƙa mai sauraro.
A'a, na gaya maka wayancan mutanen da suke ta cewa wai a zo ai baran-baran, to in sun shirya mun shirya.
Sun tsone ma ido kenan.
Ai ba komai ba ne su, domin sun yi baran-baran da kujerar sanata.
Saboda irin aikace-aikacen da suke a wancan yanki.
Wani aikace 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 na yaudara?
Matashi Bilal Ibrahim Haske kenan daga jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu ɗauki kalaman Iliyasu Koki da ke yaba wa Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa.
Sai dai kafin nan bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Gwale mu ɗauki kalaman Ismaila Murtala Zawa'i da ya shigo yana jaddada cewa tsarin da gwamna Ganduje ya zo da shi, shi za su bi a jam'iyyar APC.
Tsarin da gwamna yake kai dan jam'iyyar APC, mu ma akan sa muke. Ba wani tsari da za a kawo wanda ba na gwamna ba wanda za mu hau keken bera a jihar Kano. Gwamna ne jagora, gwamna ne uba, kuma gwamna yayi taron masu ruwa da tsaki, duk da taron bai cika ba. Wannan taro ya tabbatar da cewa abin da gwamna ya faɗa, a je a haɗu a zauna da kokas na mazaɓa da kokas na local government da duk wanda ya kamata a tattauna a ga me ya kamata yayi akan fitar da shugabancin jam'iyyar APC a matakin mazaɓu da matakin local government.
Na ɗauka cewa za ka yi tsarin da jam'iyyar APC ko tsarin da shugabancin jam'iyyar APC ya zo da shi, shi za ku
Ai tsarin jam'iyyar APC kowace jiha gwamna ne uban jam'iyya, gwamna ne jagora, da wannan muka yadda. Kuma gwamna aka aiko daga tsarin jam'iyya, gwamna ne ya faɗi guideline ɗin da za yi, amma duk wani tsari wanda ba wannan tsarin ba, ko da irin tsari ne, wallahi ba za mu yi da shi ba, kuma ba za mu bi shi ba, kuma ba za a yi sa a yi shi ba a jihar Kano ko a ƙaramar hukumar Gwale ko a jihar Kano ko a ina ne ma ba za mu yadda ba.
Wannan ba zai zamo kamar fito na fito da shugabancin jam'iyya ba?
To ai mu a tsarin mu dole ne mu ga jam'iyya gaskiya, domin tsarin da ake kai shi sa muka ce a tsaya a bi tsarin jam'iyya, a bi tsarin gwamna, ai kada a yi rigima da kowa. Tsarin da ake cewa wai ana rigima da Barau, ana rigima da Murtala, ana rigima da wane, mu Duk masu irin wannan tsarin ba ma goyon baya kuma ba ma ci kuma ba za mu yadda ba.
A ina aka faɗa?
Jam'iyya muke, jam'iyya za mu yadda a yi idan lokaci yayi, kamar yadda gwamna ya faɗa. Muna da zaɓe mai haɗari, zaɓen gwamna da 'yan majalisa idan ya zo, amma rigima ba za ta ba mu nasara ba.
Amma ana ganin ai ku 'yan siyasa ku kuke kiɗan ku kuke rawa ku.
To ai abin da aka fito da shi yanzu na rigingimu dan saboda a ɗauke hankalin mutane, wannan tsarin ba ma goyon bayansa, ba za mu yadda ba. Dole jam'iyya a zo a buɗe ta tun daga ƙananan hukumomi har zuwa jiha, kowa mai ruwa da tsaki mai haƙƙi ya shigo. Amma saɓanin haka kowaye mutum duk inda zaka shiga ka je ka zauna kai wani tsari wanda ba tsarin gwamna ba, ba tsarin al'umma ba, ba tsarin jam'iyya ba, ba za mu yadda ba, ba za mu ba, ba za mu yadda ba.
Honorable Murtala Zawa'i kenan daga APC ƙaramar hukumar Gwale. Yanzu kuma sai yankin ƙaramar hukumar Birni da muka jiyo Honorable Iliyasu Kokina yaba wa gwaninsa Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kan yadda ya ce ya karɓo jam'iyyar APC ya kuma miƙa ta ga shugabanni da suke jan ragamarta a yanzu. Saɓanin wanda suke ganin cewa Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya shirya yi wa jam'iyyar APC zagon ƙasa.
Babu wanda bai ciyan kansa ba, domin shi ne a lokacin mai girma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje ya kama gwamna a jihar, shi ne ya karɓo jam'iyya daga hannun Doguwa, aka tabbatar da Ƙaraye, daga Ƙaraye aka tabbatar da shi kan Toma ne. Shi yasa mai girma gwamna a tuna alherin da mai girma shi abin yi. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ne wanda mai girma gwamna ba a rufe ƙofa da kowa idan ba shi abin ba. Shi ne wanda mai girma shugaban ƙasa ba shi da lafiya ya baka waya a bainar jama'a kuka gaisa, aka yi al'umma fatan alkhairi. Duk irin waɗannan alheran da Sha'aban ya an manta da shi. To Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ɗan gidan Janar Muhammadu Buhari ne, kuma an ce ana taimakon 'yan gidan Buhari. Wa aka taimaka? Yau ga su Bashir Gwammaja, ga su Haruna insha Allah, duk 'yan gidan Buhari ne. Ga shi kansa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, duk wa aka ɗauka aka ba mukami ta dalilin waɗannan su ne fa 'yan gidan Buhari. Duk wanda ake ɗauka ba 'yan gidan Buhari bane. To don haka mai girma gwamna kai taka tsantsan, tunda na ga ka fara ganewa, tunda akwai waɗanda dama su suka jawo ma 'yan kwankwaron sun ka fara taɓa su, an fara wajarar da su. To ka ci gaba da wannan MD MD kwamishinoni, billahi allazi la ilaha illa huwa, mai girma gwamna, wa'annan mutanen ina tabbatar ma ba sa tare da kai. Zarar an ce ba wannan kujerar, wallahi ba mai matsaka. To shi yasa lalle a duba a dawo da masoya kusa, makiya a nesanta da su. Kada gwamnatin jam'iyyar APC 2023 ta kife. In ta kife, to mai girma gwamna kar a zargi kowa, wa'annan da suke jikinka suke haɗa rigima su za a zarga. Kuma duk mutumin da yake jihar Kano ba wanda bai san irin taimakon da memba Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yake ba. Mai girma memba, mu wani ma ba wani turanci muke buƙata ba a majalisa, magana muke ta kawo mana ayyuka na ci gaba. Turancin ma an je an yi alaji gashi nan gashi nan ne. Magana ake duk mutumin da ya je ya rinka kawo mutane aikin alkhairi. Yanzu Sha'aban ya kawo block block a mazaɓinsa, wanda ana nan wasu an gama, wasu kuma ba yanzu za a fara, wasu ba a ma fara ba. Banda matasa da ya kai ƙasashen waje su karatu, banda matasa da aka ce a daɗa ɗiba mutum 36 su tafi ƙasashen waje su je su ƙaro karatu, banda ofa ofa da yake baya mutane suna tafiya aiki a federal government. Irin wannan aiki na ci gaba shi muke buƙata, ba ruwanmu da wani turanci a majalisa. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kullum burin sa za a al'ummar jihar Kano matasa su ci gaba. To irin waɗannan yara matasa su muke buƙata. Kuma jam'iyyar APC ba za a dakatar da wanda yake ɗan gida agole zo ya kori ɗan gida ba. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa jam'iyya ta suke.
Honorable Iliyasu Koki kenan daga APC ƙaramar hukumar Birni.
To da yake dai har yanzu muna kan layin masu yaban jagororinsu da suka aikata musu abin da suka tura su a wakilcin kujeru daban-daban a ƙaramar hukumar Kumbotso ma, haka abin yake inda Hajara Khalid ta shigo tana yaba wa shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso bisa yadda ta ce shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya karrama waɗansu mutane da suka kai masa ziyarar ban girma.
Karrama wannan ƙungiya tamu ta Kumbotso Sabuwa tanka alkhairi ne wadda yau ya karɓi wannan tawaga a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda tun da na san ciyaman ya shiga lokal gamman bai taɓa shauƙi da annushuwa irin yau ba, sakamakon al'umman da ya gani yadda muka yi cikar farin dango muka zo wannan lokal gamman mai albarka domin ciyaman ya sa mu wannan ƙungiya albarka. Kuma a cikin yardar Allah ciyaman ya sanya mu wannan ƙungiya tamu albarka ta Kumbotso Sabuwa, kuma tanka alkhairi ne. Kuma wannan Kumbotso Sabuwa ta zo da sabon salo, ba ma a Kumbotso ba, a jihar Kano.
Wasu na ganin cewa kamar wai an ware wasu 'yan jam'iyyar hamayya, an mai da su gefe, an mai da su 'yan bora, su ba a yi da su.
Ai ina gaya maka ƙarƙashin wannan ciyaman ɗinmu a Dorodi yau mu mun ga haske maganin duhu, kuma wannan tafiya.
Ba ku 'yan jam'iyya ne, wala Allah waɗanda ba 'yan jam'iyya ba ke magana.
Ai tanka alkhairi ne, tanka tun da ya zo ƙaramar hukumar Kumbotso ake karɓan 'yan jam'iyyar adawa. Kar ka zo da wannan maganar ƙaramar hukumar Kumbotso, kowane gida Hassan ya haɗiye ta. Yanzu wannan abu na alkhairi da isa mu na Kumbotso Sabuwa ƙarƙashin wannan ciyaman ɗinta a Dorodi, yau mun je da farin gani kuma mun ga farin gani. Cikin farin ganin mai girma ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso ya ba mu dandaƙeƙiyan mota domin a ci gaba da yaɗa manufa, domin tallan mai girma gwamna, domin tallan ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, mu ci gaba da tallata jam'iyyar APC a jihar Kano.
Wala Allah sai mai sauraro ya ce wa zuwa za ku yi wannan motocin su dinga kewaye, nan an yi aiki kaza, nan an yi aiki kaza, inda ba yi aiki ba ku an karar da shi.
Kai ka san gwamnan mu mai aiki ne, haka ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso mai aiki ne, haka ciyaman ɗin wannan ƙungiya a Dorodi da shi da mataimakinsa Kwamar Sabo suna aiki a wannan ƙungiya, shi sa maza da mata kanmu ya haɗu, kuma ƙaramar hukumar Kumbotso aka haɗe, babu wancan gidan babu wannan gidan. Wannan ƙungiya ta sa mai girma ciyaman ya ce ba a taɓa kawo masa ziyara wanda ya ji daɗi ya shiga shauƙi irin wannan ƙungiya ta Kumbotso Sabuwa ba. To da haka muke wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Wannan ciyaman ɗinmu a Dorodi, ka ci gaba da gashi suya tseren sallah.
Hajiya Hajara Khalid kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu ɗauki kalaman Abdullahi Sakarma daga yankin ƙaramar hukumar Kiru da ya shigo yana yaba wa wasu jagorori cikin ƙunshin gwamnatin Kano kan yadda suka ɗauki gabarar ciyar da wannan jiha gaba.
Don mai girma gwamna ya zama shakundum wanda akan abubuwan da yake na aikace-aikace daga ƙananan hukumomi na 44 ya sa kowa na yabansa.
Amma waɗansu daga cikin 'yan jam'iyyar hamayya suna cewa gwamnatin ma bata san ma ina ta dosa ba.
To ai wannan magana ake kwanan nan fa mai girma shugaban ƙasa ya zo ne ya kaddamar da ayyuka, saboda yawan aikace-aikacen ma ya nemi afuwan mai girma gwamna zai tafi Katsina ya je wani abu. Kana biye ma masu baki da kunu, ai ba za ka biye musu ba. Kuma a sakamakon jagoranci na mai girma Sule Garo ya haɗa kan ƙananan hukumomi gabaki ɗaya ana abubuwan alkhairi, ya haɗu da tsohon ciyaman wanda yanzu shine ciyaman na Algon na jihar Kano baki ɗaya. A cikin ikon Allah kansu ya haɗe ana ma ƙananan hukumomi aikace aikace, ga asibitoci ana yi a ƙananan masarautu da aka kirkiro masu yin gadaje 200, ga abubuwa nan da yawa, ga su fidaro da ake yi. To ai mai girma Sule Garo da mai girma gwamna da mai girma Algon ciyama ai sun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Ya haɗa kan al'ummar jihar Kano ko kuma ana tunanin yana shirin wargaza jam'iyyar APC?
Ta wannan kalma ne na masu baki da kunu, amma ku kusan gaskiya ai kuma ana aikace aikace a ƙananan hukumomi 44. Me yasa bawan Allah nan ya maimaita? Me yasa yake ta ma mutane abubuwan da mutane ba sa tunani? Ga aikace aikace ba iyaka, duk Najeriya ba mai aiki mai girma gwamnan jihar Kano.
Kamar Najeriya ka duba ta kace babu wanda ya aiki kamar gwamnan jihar Kano, anya mai sauraro zai dada kalaman nan naka kuwa?
Na muka rantsuwa ba muka karya ba. Yanzu magana da yake faɗa maka mai girma Sule Garo, ai ka duba aikace aikace da yake yi, ai babu iyaka, ya haɗa kan ƙananan hukumomi ana yin abubuwa wanda kusan sai dai mu ce alhamdulillah.
Matashi Abdullahi Sakarma kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kiru. Shi ma dai tsohon ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar PDC Ibrahim Ahmad Umar ya shigo ne da kalaman ƙalubale ga shugaban hukumar kare zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano wato Karota, bisa yadda ya ce wancan shugaba.
na ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa.
Ita gwamnati kowa da mahallinsa, baka zuwa asibiti wanda zai ɗauki hoton ka ya zama shine zai maka operation. Abin da yake faruwa game da 'yan kasuwa da sauran abubuwa a Kano abu ne mara daɗi. Idan ka ɗauko hukumar Karota, a iya sani na Karota aikin su kula da motoci da iya abubuwan da ya danganci kan hanya domin kada a kawo cinkoso. Ko a Lagos last month zaka ga cewar kasuwa wacce take kan hanya suna ƙoƙari domin kada masu kasa kaya su zo su tara titi. Amma yadda na ji wani yana godiya a kasuwar Kwari ga shugaban Karota cewar sun gode saboda shugaban Karota ya ba su oda cewar a cancanza teburi, 'yan tebura su dawo daga na katako zuwa na ƙarfe. Kaga wannan ba daidai ba ne.
Amma baka jin zamanantar da abun ake so a yi?
Wannan kuskure. Saurari, ai ba hurumin sa ba ne. Na ɗaya daga cikin mutanen nan corona ta zo, kuɗin mutane sun tafi. Wani aikin kayi nayi yake a gurin, wani soɓarodo yake siyarwa, wani leda yake siyarwa. Amma haka kawai lokacin mutum ya cika cikinsa da abinci ya ɗauko hukunci ya huce. Kamata ta ita hukumar Karota ta turo lauyanta, lauyoyi suna ji, a zo a fassara meye hurumin Karota. Su ne ɓangaren magunguna, wane yi SPA kowanne ɓangare Karota.
Tunda dai gaba ɗayan su 'yan jihar Kano ne, kuma so suke su ga an tsaftace abubuwa a jihar Kano, shi yasa.
Ka manta da division of labor in and economy, kowa da akwai ɓangaren shi. Amma ina tabbatar maka da cewar ya kamata jama'an mu su waye kamar mutanen Kaduna ko Lagos. Gwamna, shugaban kasa da sauran zababbun nan, duk wanda ka gani doka ce ta kawo shi. Idan babu doka ba zai zo gurin ba.
Amma su ma fa ana ganin suna iya bakin ƙoƙarin su, ba a jin ku kuna yaba musu.
Wanda saurare ne ka ji, babu yanda za a yi wani ya shiga aikin wani a yaba masa. Duk mutumin da ya muku ba daidai ba, ko hukumar Karota ko wani, ku kai su kotu. Wannan shine tsari. Ba za mu yarda da zama barkatai babu doka babu oda ba. Mu ba mu ce kada su ki bin doka ba. Dukkan doka da aka shimfiɗa kan ɓangaren Karota, wala na biyan kuɗi ne ko na wani abu, su biya, lokaci ne, ba a rigima da gwamnati. Amma wannan abun kuma su 'yan kasuwa kada su yadda 'yan demokaradiyya irin mu, irin sauran jama'a, su yi amfani da su domin su biya bukatunsu, domin ɗan kasuwa babu wannan ya kai shi wayewa. Shekara 100 mutane suna zuwa waje su yi oda kafin wannan demokaradiyya. Lallai su yi hatara kar su yadda ya amfani da wani daga cikin su domin a ɓata musu harkokinsu na kasuwanci. Wannan ba daidai ba ne, su yara.
Tsohon ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar PDC kenan, Ibrahim Ahmad Umar.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.